Bayan jin labari da somi-somi na ƙasar Isra'ila ga neman rigima da Iran, Shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya mai gargaɗi mai ƙarfin gaske. Jaridan Jerusalem Post na Isra'ila ta ruwaito cewa Shugaba Trump ya kira Prime Minister Isra'ila, ya gaya mai, "Kai Netanyahu, lokaci ne yanzu na zaman lafiya, ba lokaci ba ne na rikici. Tsakaninka da Iran, rikicin nan a batta, ba za ta yiwu ba." Ya kuma gaya ma Netanyahu cewa yanzu Amurka ta daina sa baki a harkokin cikin gida na ƙasar Iran. Ku duba fa, Trump ya gaya ma Netanyahu Amurka ta daina sa baki a harkoki na cikin gida na ƙasar Iran. Ya gargaɗi Netanyahu cewa, "Na gaya maka, inda ba dinni ba, da ba Isra'ila a yanzu, da Iran ta shafe ku. Da ba dinni ba, da ba maganin Isra'ila ake yanzu ba. Saboda haka muddin ka sake ka je kai gigin yaƙi da Iran, Amurka ko bullet ɗaya ba za ta sa ba, kuma ba za mu sa hannu ba. Kuma in ba kai hankali ba, shine ƙarshen Isra'ila." Trump ya yi signaling ma Netanyahu ƙarshen Isra'ila. Ya ce ba zai ƙara rigima da ƙasar Iran ba, ta zo ƙarshe. Shi babban burin shi a yi ma yi signing, amma Iran ta ƙi, ta ce sai an bi diddigin komai, an cire, an gaba komai. Trump ya ƙara gargaɗin Netanyahu, ya ƙara gargaɗin Netanyahu, ya ƙara gargaɗin Netanyahu. In ya ji to, in bai ji ba shikenan. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Har a jiya ma minista harkokin tsaro na Isra'ila Israel Katz ya ce suna barazanar ma kai hari ƙasar Iran again. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kun san waye wannan? Shugaban kasan Iran kenan. Shi ne shugaba. Ku kalle shi. Wato likita ne. Lokacin da yaki ake yaƙin sosai, mutanen da aka ji musu rauni, sai ka ga shi shugaban kasa fa ya saka kayan likitansa, ya shiga tiyata, ya je ya yi musu aiki. Ya fito yana yawo cikin gari kamar yadda kowa ke yawo. Ba za ka samu irin yan kariya ana kare ko ina, a'a. Akwai wani lokacin da wani journalist mutumin Switzerland ya tare shi, yake ce, "To ina bodyguards ka? Ba kai ne president ba?" Ya ce, "Ni ne." "To ina bodyguards ka?" Sai ce, "Ku mutan kasana su ne bodyguards na." Ya ce, "Ban cuce su ba, na yi iya adalci daidai gwargwado. Me zai sa in ji tsoronsu? Me zai sa su su ƙyale a cutar da ni?" To ku kalli wannan, sai ku kalli waɗanda suke ce su ne musulmai, za su iya yin irin wannan? Gabanin su fito, wato yan tsaro sun fi dubu. Saboda me? Suna tsoron yan uwayensu, sun san ba su yi adalci ba, sun san kuma ba su taimaka ma mutanensu ba. Shi sa idan ana magana musulunci ba da baki ba ne, ana yin shi ne a aikace. Wato ana you practice Islam but you don't say it. Mu ne musulmai, mu ne kaza, wayan ga kafirai ne da baki, alhali in an shigo kasanku, in an zo a kalle ku cikin rayuwanku, ba ganin musuluncin cikin rayuwanku, ba ku yin shi a aikace. Allah ya taimaka mana. Allah ka nuna mana gaskiya kuma ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka sa mu san karya karya ne, kuma Allah ka ba mu iko mu guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Da ɗumi-ɗuminta, rahoto ya nuna cewa sojojin Amurka na ɓuya a masallatai da ke Abu Dhabi na Dubai da ke United Arab Emirates, saboda a otal ɗin ma harin makamai masu linzami na Iran yana cin musu. Gashi an ragargaza barikinsu. Shin a ganin ku Iran za ta iya kai hari cikin masallacin akan wa'innan sojojin Amurkan ko kuma a'a?